Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani, karatu na 62, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Sunan fasaha Clone Camouflage. Ƙirƙiri mutum-mutumi, kuma wannan mutum-mutumin ka sa ya kama da wata halitta. Abinda kawai kake buƙata ya zamanto ka taɓa wannan halitta. Za ka iya haɗewa da wannan mutum-mutumi ka kwafi wannan fasahar, kai ma ka juya ka koma kamanninsa. Kuma babu wani wanda zai iya bambance kamanninka idan dai har bai kai mataki na Immortal Awakening ba. Kowane level guda ɗaya za ka samu ƙarin mutum-mutumi guda ɗaya. Wato idan ka kai mataki na level 10 za ka samu mutum-mutumi guda 10. Ba wannan kaɗai ba, dukkanin level guda ɗaya za ka dinga samun vitality guda 5, intelligence guda 6. Ba wannan kaɗai ba, idan ka haɗa za ka ga cewa kenan za ka iya maye gurbin wasu halittu guda 10 a waje daban-daban ka kwafi kamanninsu, ko mutane ko dabbobi. Ya daɗe ya shiru, ji yake kamar kawai ya ma binciki wannan fasaha. To amma dai ya san aikin gaggawa aiki ne wanda ba zai ciyar da shi gaba ba. Saboda haka ya nemi bayani akan fasaha ta gaba. Fasaha ta gaba ita ce Clone Messenger. Samar da mutum-mutumi wanda yake da hankali, hankali irin na mutane. Banda haka kuma wannan mutum-mutumin naka zai iya yin amfani da ƙarfin fasaha ka kimanin kaso 30 cikin 100. Dukkanin wani bayani da wannan mutum-mutumi naka ya koya, wannan bayani zai iya gaya maka shi baki da baki. Ko kuma za ka iya samun wannan bayanai su dawo kanka kai tsaye yayin da wannan mutum-mutumi ya mutu. Kai sani cewa mafi nisan da wannan mutum-mutumi zai iya zuwa daga inda kake shine tafiya ta kilomita 10,000. Amma kuma duk level guda ɗaya za a dinga ƙara maka kilomita 1,000. Yayin da za ka kai mataki na level 10, zai zamanto cewa wannan mutum-mutumi zai iya yin nisan tafiya ta kilomita 20,000 daga inda kake. Menene farashi da za ka biya wajen samar da kowane mutum-mutumi? Life energy ne 250 kacal. Daɗin daɗawa kuma, duk daƙiƙa ɗaya wannan life energy, wannan mutum-mutumi zai dinga zuƙar life energy biyu daga jikinka. Tsawon adadin rayuwa da wannan mutum-mutumi zai iya yi awa 5 ne. Amma ba iyakacin haka ba ne, duk bayan level guda ɗaya da ka yi sama, wannan mutum-mutumi zai ƙara awa 2. Kaga idan ka lissafa, yayin da za ka kai mataki na level 10, aƙalla ba ƙasar ba zai iya rayuwa ta kusan awa 15 kenan. Da wane sinadari aka samar da wannan mutum-mutumi? Sinadarin shine sinadari da ake kiransa da ectoplasm. Daɗin daɗawa, adadin fasahohinka iyakacin adadi nawa, kaso nawa wannan mutum-mutumi zai iya amfani da su? Kaso 30. Amma kuma duk lokacin da ka ƙara level guda ɗaya, wannan mutum-mutumi zai sake samun ƙarin ƙarfi na kaso 5 daga jikinka. Mafi yawan mutum-mutumi da za ka iya amfani da su a yanzu mutum-mutumi ɗaya ne. Amma kuma duk bayan level guda uku za ka samu ƙarin mutum-mutumi ɗaya. Duk level ɗaya idan ka zaɓi wannan fasaha za ka dinga samun vitality guda 7, will power guda 8. Kafin ma Edward ya nema, sai kawai Immortal Dice ta jefo masa wani akwati. Idan dukkanin wannan bai maka ba, za fa ka iya zaɓa kawai ka ƙara ƙarfin fasaharka a yanzu da kake amfani da ita ta sauri. Ta yaya za ka ƙara ƙarfinta? Za ka iya ƙara mata ƙarfi a karo na biyu. Yadda ka ƙara mata ƙarfi a karo na farko, kai nasara, yanzu ma za ka iya ƙara mata ƙarfi. Menene amfanin da za ka samu? Za ka iya samar da mutum-mutumi guda biyu. Wannan mutum-mutumi guda biyu, ɗaya zai zama sauri yake samarwa, yana sarrafawa, ɗaya kuma zai dinga sarrafa sarari.
Gurbi da kake zaune a kai za ka iya sarrafa shi idan ka haɗe da wannan mutum-mutumi. Amfani guda biyu: idan duk lokacin da za ka haɗe da mutum-mutumin sauri, za ka bar hoto a wajen da ka motsa saboda tsananin sauri, sannan kuma wannan hoton za ka iya sarrafa shi. Saɓanin yanzu a halin da ake ciki, duk hoton da ka bari zai maƙale ne a daidai yadda ka bar shi, ba za ka iya juya shi ba. Amma idan ka zaɓi ka ƙara wa fasaha ka ta sauri ƙarfi, to za ka iya motsa wannan hoton ta yadda idan ka motsa shi za ka iya yaudarar idanuwa su yi tunanin har yanzu kana wajen har tsawon daƙiƙa 10. Shi kuwa mutum-mutumi wanda yake sarrafa sarari, idan ka haɗe da shi zai baka dama ne ka yi tafiya a cikin sarari. Amfanin hakan shine za ka iya ratsawa ta cikin bango, za ka iya shiga ƙarƙashin ƙasa, za ka iya ratsawa ta kowane waje aka ƙulle ka, saboda ba wai sauri kaɗai yake ƙarawa ba, shi yana sarrafa sarari. Ba ma wannan kaɗai ba, dukkanin wani abu da kake taɓa shi in dai nauyinsa bai yi yawa ba, za ka iya biyan farashi na life energy shi ma ka motsa tare da shi, yadda za ka motsa tare da kayan jikinka. Yanayin waje da za ka iya motsawa ta hanyar amfani da wannan mutum-mutumi na sarari shine mita 50. Amma fa duk lokacin da za ka ƙara level guda ɗaya, to za a ƙara maka mita 10. Wato dai za ka iya ɓacewa daga inda kake kai tafiya a cikin sarari ta sama da tafiyar mita 50 in dai ka haɗe da wannan mutum-mutumi. Dukkanin amfani da waɗannan mutum-mutumi, kowanne a cikinsu za ka biya life energy ne 200 da za ka biya life energy 50, sannan kuma farashin samar da su yana nan bai canja ba, life energy ne 250, kamar yadda za ka samar da wancan mutum-mutumi na clone messenger. Daɗin daɗa, idan ka zaɓi ka ƙara ƙarfin wannan fasaha, to fa abubuwa uku za ka dinga samu a kowane level ɗaya. Za ka samu vitality guda 5, intelligence 5, sannan kuma za ka samu agility shi ma guda 5. Kana so ka ƙara ƙarfin wannan fasaha? Eh ko a'a? Edet ba shi da lokaci, to amma kuma babu yadda zai, duk lokacin da Immortal Dice za ta jefo masa waɗannan fasahohi sai ya ji cewa ya tsinci kansa a tsaka mai wuya. Yanzu tsakani da Allah, wace fasaha ce wadda baya buƙata a cikin waɗannan? Idan ya ƙara fasaharsa ƙarfi, za ta kai ta kawo mutanen ma da za su iya tsayawa a gabansa su fafata da shi ba su da yawa. Domin zai zamanto ba wai kaɗai sauri yake yi ba, a'a, yana iya ratsawa ta cikin sarari. Idan mutum 1000 za ku ajiye a gabansa, zai iya ratsawa ta cikinsu ya fita a gaba, in dai yana cikin tsarin mitar da zai motsa. Saboda haka ƙarin fasahar a ƙara mata ƙarfi ba ƙaramin buƙatar sa yake ba. Kawai dai abu guda ɗaya da ya sani shine nan gaba zai iya ƙara mata ƙarfi, ba za ta gudu ba. Sannan kuma ita kuma fasaha ta farko ta clone camouflage tabbas fasaha ce babba, to amma yana ma buƙatar ya tsira da rayuwarsa daga cikin wannan dungeon ɗin kafin ya je wajen da zai iya amfanar ta, wanda hakan ya sa idan dai magana ake ta yanzu yanzu ba fa buƙatar ta yake ba. A taƙaice kuma babban dalilin da ya sa ba ma zai tsaya yana kai komo ba, fasaha ta clone messenger ta bayyana ba sau ɗaya ba, wanda hakan bai yake nufin fa ba fa za ta ƙara bayyana ba. Idan ya bari ta tsere masa, to sai dai ya tara a wani lokacin, amma dai ba zai ƙara samun ta ba. Nan da nan ya zaɓi fasaha ta clone messenger, musamman duba ga cewa yana da shiri a ƙwaƙwalwarsa. Kai, ai tun can ainihi ma dalilin ma da ya sa ma ya zaɓi ya fara da fasaha cloning kenan. Akwai lissafin da yake dole yana buƙatar ya san menene yake faruwa a wajen wannan dungeon ɗin. Ka ƙaddamar da fasahar clone messenger. Fasahar ka ta cloning ta motsa zuwa mataki na level 1, tertiary awakening. A halin yanzu kana buƙatar awanni 11,000 kafin ka motsa ta zuwa mataki na level 2. Ka samu vitality guda 7, willpower guda 7. Daɗin daɗawa, ka samu ƙarin gurbi guda ɗaya na acquired skills.
Kafin ka ce mai wannan, Edad ya samar da mutum mutumi guda ɗaya. Wannan mutum mutumi tura shi ya wajen wannan dungeon ɗin. Menene yasa? Saboda kawai ya tabbatar da cewa zai iya. Kafin ma ya tabbatar da abin da zai yi. Nan da nan ya ƙara buɗe allo na gaba, ya kuma fara tura awanni, awanni dubunnai, 11,000, 12,000, 13,000. Kafin ka ce mai wannan, fasahar ta cloning ta tashi daga mataki na level 2 ta je level 5, ta je level 6, har sai da ta kai mataki na level 10. Fasahar cloning ta kai mataki na level 10, tertiary awakening. Idan kana buƙatar fasahar tafasa daga mataki na tertiary awakening zuwa mataki na gaba, kana buƙatar awanni na longevity 100,000. Kamar yadda Edad ya tunani, maimakon a ce 20,000 zai buƙata, sun sake ninninka zuwa 100,000. Abubuwa da ka samu ƙari shine a halin yanzu mutum mutumin ka zai iya yin tafiya ta kilomita 20,000 daga inda kake. Adadin mutum mutumi da za ka iya samowa guda huɗu ne. Daɗin daɗawa, kowanne a cikinsu zai iya yin amfani da kaso 80 na ƙarfinka. Ba wannan ba kuma, kowanne a cikinsu zai iya rayuwa tsawon awa 25 kafin ya mutu. Hakan yana nufin kwana ɗaya kenan da awa ɗaya. Daɗin daɗawa, willpower ɗinka ta ƙaru da ɗaiɗaiɗaiɗai har 72. Agility ɗinka ya ƙaru da ɗaiɗaiɗaiɗai har 63. Kai tsaye, tunda Edad ya riga ya tabbatar da cewa mutum mutumin da ya samar zai iya fita daga cikin dungeon ɗin, sai ya samar da mutum mutumi guda huɗu. Wannan mutum mutumin guda huɗu dukkaninsu kamanninsu ɗaya da shi. Suna bayyana, dukkaninsu kawai gyaɗa kai suke kafin su ɓace daga inda suke, su fice daga cikin dungeon ɗin. Kowanne a cikinsu yana da cikakken ilimi na abin da ya kamata ya yi. Ina ka tura su? Dallas ya tambaya. Edad kawai buɗe baki ya bashi amsa ba tare da yin cikakken bayani. Waje huɗu inda za su tattaro mana bayani, sannan kuma za su iya sa hannu idan ya zama dole. Dallas a nasa ɓangaren ya fuskanci cewa tabbas ba sa buƙatar su faɗi wasu abubuwa, musamman duba ga cewa yanzu ana kallon su. Saboda haka bai nemi ƙarin bayani ba, sai ya canza maganar. Ba lalle ina da ilimi sosai akan classification ba. To amma kuma in hasashe na daidai ne, wannan fasaha taka ta samar da mutum mutumi mai suna cloning fasaha ce wacce take da alaƙa da sihiri, sihiri na ruhi. Fasaha ka kuma ta psychomancy, ita kuma fasaha ce wacce take taɓa tunani. Ga ruhi ga tunani. Fasaha ka kuma ta Dragon Breath da Violet Rose da Lightning Elementalist, dukkaninsu fasahohi ne da suke aiki a kan jiki. Su ne ake kiransu da body magic classification. Idan da a ce kana da wata fasaha wadda take da alaƙa da longevity, tabbas hakan zai iya sa ka samu kirari, kirari wanda ake kiransa da Ark Conqueror, yayin da za ka ƙarasa mataki na Sagehood. Dallas yana bayani yana rintse ido, kai ka ce wani zazzarfan tunani yake. Ya san cewa daga dai tambayoyin da yake masa, tabbas Edad ba shi da masaniya akan me ake nufi da Ark Conqueror. Saboda haka ya ƙarasa ya ci gaba da masa bayani. Ark Conqueror wasu irin mutane ne ma'abota izza, wanda dukkanin faɗin duniya babu wani wanda yake so ya rikici da su. Suna da faɗin ilimi kuma zazzarfa a ɓangarori guda huɗu na tsafi da izza. Suna da ilimi zazzarfa da classification mai mahaukacin ƙarfi a ɓangare na ruhi. Suna da irinsa a ɓangare na tunani da longevity da kuma jiki. Kaɗai Wanda suke da wannan muƙami sanannu wanda aka san suna da shi a iyakacin ilimi na manya-manyan manyan sarakuna ne na dauloli da kuma muƙami na Salvation Army da ake kira da Admirals. Bana jin akwai wani wanda yake da wannan ƙarfi. Yadda ya ji duk bayanin da Dallas yake masa, ya san cewa kawai so yake sake haska masa halin da ake ciki da kuma yanayin ƙarfinsa. A Conqueror, yadda ya maimaita suna a cikin ransa. Zaka iya cewa ya taɓa ganin irin wannan suna, to amma kuma ya ma kasa tunano yanzu a daidai wannan lokaci a ina ne ya taɓa ganinsa, amma dai tabbas ya taɓa ganin suna. Kuma dai menene, ya san cewa dukkanin wani ƙarfi da zai iya samu ba zai zama yana da amfani ba idan ya faɗi ya mutu a cikin wannan dungeon ɗin. Ko kuma idan ya bari wannan mutane na daular Bayar ko kuma su denizens ɗin suka zo suka kashe shi daga lokacin da ya fita daga cikin wannan dungeon ɗin. Saboda haka dai kuma me zai iya jira, zama Conqueror zai iya jira har yanzu ma classification ɗinsa guda ɗaya ne ya shiga mataki na tertiary awakening, saboda haka da nisa kafin ya shafa wancan mukami. Abu mafi kyau da ya fi kamata ya mai da hankali a kai shine ya rayu. Duk wata tsiya da Tyrant zai jefo masa a cikin dungeon ɗin nan ya rugurguza ta ya maganinta, sannan kuma in ya fita ya tsere daga hannun mutanen da suke jiransa a waje. Da wannan shirin a cikin ransa ya riga ya gama sanin me ya kamata yi. Duk wani abu wanda ba wannan ba zai iya jira. Wani abu da ya kamata ya sake jaddada a kansa shine yanzu a haka da yake aiki da mutum mutumi guda huɗu. Hakan yana nufin kenan duk daƙiƙa ɗaya zai dinga rasa life energy guda takwas. Saboda haka dole dole yana buƙatar wata hanya da zai dinga dawo da wannan life energy ɗin na kuma ya ci gaba da ƙara yawan life energy ɗinsa. In fa ba haka ba fa, za fa a waye gari life energy ɗinsa ya ƙare ya koma babu. A lokacin kuma babu abin da zai iya yi, batu na ya tsira da ransa ma ba ma ta zancen mutum mutumi ba, abu ne da zai masa wahala. Nan nan sai ya ƙaddamar da fasahar meditation. Fasahar nan da ta meditation za ka iya cewa fasaha ce wadda tuntuni aka tallata masa ita. Dalilin da ya sa bai ƙaddamar da ita ba saboda matsala ta gurbi na acquired skills da sun masa kaɗan. To amma bayan da ya kawo duk classification ɗinsa mataki na secondary awakening, ya samu ƙarin gurbi a guda huɗu. Yanzu ga wani nan ma da ya samu guda ɗaya. Saboda haka zai iya ƙaddamar da fasaha. Ka ƙaddamar da fasahar meditation, ka samu dama da za ka dinga kwantar da hankalinka da life energy ɗinka, kuma ka dinga jin nature energy da yake kewaye da kai cikin sauƙi. Saboda wannan fasaha da ka ƙaddamar, duk lokacin da take aiki za ka samu ƙarin kaso 100 na life energy ɗinka da kuma dawowar da stamina ɗinka take yi. Kai tsaye Edad ya cika da farin ciki, tabbas wannan fasaha ta ci sunanta. Lokaci ne da za su je su fuskanci boss na wannan dungeon ɗin. Bayan ɗan lokaci da Edad da Dallas sun riga sun fito sun kuma miƙe sun tunkari inda dungeon boss ɗin yake. Edad ya amfani da fasaharsa ta status key sabuwa. Yana karanta bayanai akan wannan dungeon boss ɗin. Suna Mega Goblin, jinsi namiji, fasaha Goblin Brute. Wannan fasaha tana mataki na level 10, ƙololuwan mataki na tertiary awakening. A wannan lokaci wani basamudan goblin ne yake tsaye a gabansu. Gashinsa babu, kansa babu gashi ko guda ɗaya. Fatar kan nasa koriya ce fatau, ga ta sai ƙyalli take yi a cikin hasken rana. Ba wannan kaɗai ba, manya-manyan samudawan hannayen wannan goblin ɗin, kowane hannu guda ɗaya idan da za ka ɗauke shi daga gwiwa hannun zuwa kafaɗa ya kai girman Edad.
Wato iyakacin nan ɗin ya kai girman Edet, ina ga ragowar jikin. Banda haka, wannan halitta tana ƙololuwar tertiary awakening, duk da yake classification ɗinta guda ɗaya ne kuma fasaha ta guda ɗaya ce kamar yawancin halittu ire-iren wannan wanda ba mutane ba. To amma kuma guda ɗayan ta kai ƙololuwar ƙwarewa a shi. Tertiary awakening ƙololuwarsa. Edet ya san cewa a halin yanzu shi ma yana da fasaha guda ɗaya. Wannan fasaha tasa guda ɗaya ta cloning ta riga ta kai mataki na level 10 na tertiary awakening. Idan dai kana batu ne na mataki mataki, to za a iya cewa shi ma ya kamo matakin da wannan dungeon boss ɗin yake kai. To amma kuma ba a nan al'amarin yake ba. Fasahar da ya nema ta ƙarshe ba fasaha ba ce da take ƙara ƙarfin naushinsa. Fasaha ce ta clone messenger, ya kuma riga ya tuttura su, sai dai ma su rage masa life energy. Shin duk da haka zai iya fuskantar wannan basamude da yake gabansa? Mu haɗu a karatu na gaba.